Tama da mita 93.1 a zango na FM Arewa Radio. Masu sauraro, mun dawo, amma nan gaba kaɗan, 'yan mintuna kaɗan, za mu tafi hutun Sallah.
sallah.
Daga baya kuma mu dawo insha Allah mu dora a cikin tattaunawa da muka yi. Amma a gurguje kafin mu tafi hutun sallah, bashi da dama mutane suna murna cewar ƙungiyar ƙasashe musulmai za su taru Ko ba komai, ko ba komai a tattauna yadda za a yi a samar da kayan agaji ga Falasɗinawa da suke cikin halin tsaka mai wuya a yanzu.
su kawo ɗauki. Yanzu a cikin
Yanzu ba ta zancen ma farmakin da ake musu ake ba, ta zancen a kai musu ɗauki, babu ruwa, babu wuta, babu magani, bare a yi zancen abinci.
To ai kin ga a cikin ƙasashen da aka lissafa shi Blinken ya ce, wace ƙasa ce take da strategic position, matsayi na kai tsaye?
Masar.
Ta yi haka?
Ba ta yi ba.
Shi yasa nake ce miki duk gabaki ɗayan su waɗannan ƙasashen ki ƙyale su. Shi gwamnatin Abdul Fattah al-Sisi yana da irin interest ɗinsa a cikin gida. Ƙoƙarin yadda yake yana amfani da iron fist, takalmin ƙarfe, yana take 'yan adawa. Dama yake so ya samu ya ƙarfafa kujerarsa ta mulki. Yana ganin in ya juya baya shi ma akwai hanyar da za a ba kawo masa cikas.
Ta Allah kyauta. An ce dai dama naka shi ke ba da kai. Za mu kalli ziyarar aiki da Putin ya kai Ƙasar Sin wurin Xi Jinping.
ƙasar Sin.
Kafin Putin ya kai ƙasar Sin, an yi wata tattaunawa tare da shi a wata kafar yada labarai inda ake hira da shi cewar ya ake kallon Xi Jinping da irin yadda yake taka salon siyasar diplomasiyarsa a duniya. Putin ɗin yake cewa Xi Jinping, a cikin kalaman Putin, cewar shugaba ne mai hangen nesa ba kusa ba. Duk kusan abin da zai ɗauki hukunci a kansa yana hangen mai gaba za ta amfanar masa.
Kwarai da gaske.
Sannan kuma sai yake cewa shi Xi Jinping ai abokinsa ne.
Kuma shi Putin kenan.
Ji Putin.
Kwarai da gaske.
Yace to kuma an tambaye ka nuna min abokinka, ni kuma zan gaya maka kowa ne.
Kwarai da gaske.
Haka ya ce.
Haka ne.
Haka to don haka zai takaita akan bayanin wane ne Xi Jinping, saboda gwani baya yaban kansa.
Kwarai da gaske.
Yace idan ka ga Xi Jinping ka gani.
In ji Putin.
In ji Putin.
Kwarai. Wato abun nan ne da Bahaushe ke cewa wai da bako da tukura dukansu in butawa ne.
Yanzu wannan ziyarar shi Xi Jinping kwanaki ya kai wa Putin.
Kwarai da gaske, shi kuma ƙwarai da gaske.
To kuma yanzu kuma an yi Rankon biki.
rankon biki. Kwarai da gaske. Ai diplomasiyar kenan.
Me duniya za ta ci to?
To ba abun mamaki ba ne, saboda da China da Rasha tun lokacin Stalin suna da alaƙa, kuma tun lokacin da shugaban juyin juya halin al'ada da aka yi na ƙasar Sin, Mao Zedong. Ai shi Mao da ake magana babban abokin Stalin, kuma lokacin da ya kai wa Stalin ziyara a fadar mulki ta Kremlin, ai sun yi wata magana wanda yake cewa mu taru mu yi wa kanmu alam na shara, mu gane menene abin da ya shafi bukatunmu, mai taka tsantsan da ƙasashen yamma, musamman Amurka, mu ɗauke su ba abokan amana ba ne. Mu dubi tsari irin na ci gaba da duniyar wayewa da ta zo da salo iri-iri ta fuskar ci gaba, musamman ta fuskar advancement na ci gaban kimiyya da fasaha. In muka yi haka, to za mu yi ƙoƙari mu riƙe dangantakar mu har ga waɗanda za su gaje mu. In sun zo ba canja kamanni za su yi ba, ɗora za su yi akan irin yadda muka ɗora mu ɗin ne dai akan tsarin mu za su bi.
Baba Bash, kana kalla mana ziyarar Vladimir Putin gurin Xi Jinping abokinsa.
Kwarai da gaske. Wato idan kika duba, abokin damo Bahaushe kan ce guza ne. Kuma shi Putin da ya ce da ni da Xi Jinping jirgi da ya ɗauko. To sai ki ɗauka shi menene Putin yake gudu a duniya? Duk wanda ya ce zai kalubalanci ikonsa, to sai Putin ya ga ƙarshen shi. Ɗaya daga cikin abin da masana wanda suka san wane ne Putin suka yi rubutu a kan rayuwarsa, irin su Alexander Stant, wannan professor ɗin ta jami'ar Johns Hopkins, ta ce ai shi Putin dama babban abin da yake tsokano masa kundin zuciyarsa, ka ga hasalarsa, ka ga jan idansa, shi ne ka ce ka kalubalanci ikonsa. Kuma baya bare reni, baya yadda da reni, baya yadda a rena shi. Kuma rena ɗan adam ai ko a context na mu'amala da mutum da mutum, wa yake ƙaunar reni, wa yake san shi? Ba wanda yake san shi. Saboda haka shi yanzu ai ziyarar da ya kai ziyara ce ta yaukaka dangantaka da manufa da ta kasance iri ɗaya tun daga 1949 ɗin nan da aka yi wannan Cultural Revolution. San ita China tun daga lokacin da ta fito da wannan tsari irin na sarauta irin ta da suke kira Confucian Imperial System, daga lokacin da suka haɗe a guri ɗaya, suka inuwa ɗaya, gurguzu ne ya haɗa su da duk ƙasashen da suke alaka da shi. Kuma in kika duba wannan tsari na kwaminisanci da ya haɗa su, ai ita China abin da ya sa galibi ake ganin kamar wasu lokuta takan ɗan bambanta da aƙidar da ake ganin tana da shi na gurguzu, ai saboda ita ƙasa ɗaya ce mai tsari guda biyu. Abin da ake kira one country two system, kamar yadda Halford Mackinder, wani marubucin ƙasar China, ya bayani, yace mutane ne masu buri, kuma mutane ne waɗanda in suka sa kansu akan mallakar abu, ya ce babu abin da zai iya taɗe su. Sai na tuna lokacin da duniya ta fito sanda aka mallaki, aka yi gwaje-gwaje na makami na ƙare dangi wanda aka fara yi. America ta yi nata a 1945 da aka yi shekara ta 1945. Rasha ta mallaki nata, ta gwada shi a 1949, shekara ta 1949. Birtaniya ta mallaki nata a shekara ta 1952. Faransa ta mallaki nata a shekara ta 1960. China ta mallaki nata a shekara ta 1964. Kuma da suka zo suka mallaka, sai suka gaya duniya, kamar yadda Deng Xiaoping ya taɓa faɗa, ya ce muna da buri, muna da shauƙi akan kada duniya ta bar mu, saboda zamani ya tafi da kai a cikin zamanan da ake
cikin gudun ya da kanar wani da ake
cikin gudun ya da kanan wani da ake. Kuma ziyarar da shi Putin ya kai wa shi Xi Jinping, ya kai ta ne domin ya nuna wa duniya cewa kowa bukatarsa ita ce take damunsa, kuma duk ɗan aƙida ya so aƙida, ya ƙaunaci abokin aƙida. Saboda ba don komai ba, la'akari ya yi da cewa duk wani tsari da ake bi yau, idan ƙasashe masu aƙida gurguzu waɗanda suka rage, bayan dama an yi musu rauni lokacin da aka yi juyin juya halin da ya kwantar da tasirin Rasha a duniya, sai suke gani kuma me ya rage communist ƙasashe na gurguzu? Su haɗa kansu a ƙarƙashin inuwa guda ɗaya, su kuma tabbatar da aƙidar su tana nan.
Akwai wani kallo da ake yi wa tafiyar diplomasiyar yamma da ta gabas.
China da ta Asia Da ta gabas.
Misali, ana ganin cewar diplomasiyar yamma kusan har yanzu bata sauya zani ba. Tsarin ɗaya ne, salon ne dai kawai canza na ikon mallaka, mulkin mallaka kai. To amma kuma masu aƙida irin su China da Rasha suna ganin cewar lokaci ya yi da za a bar kowa ya zama ɗan kansa.
Kwarai da gaske.
Amma ya zama tafiya ce wadda take da limami bisa fahimta ta aƙida. Barin irin yadda tafiyar aƙidar diplomasiyyar yamma take. Kana ganin yanzu tunda an sake kwanto kura a yankin Gabas ta Tsakiya, Wannan ganin da za a yi tsakanin waɗannan 'yan aƙida guda, China da Rasha, su buɗe wani sabon babi na yadda za su yauƙaƙa dangantaka alaƙarsu da ƙasashen Asia?
Zai buɗe ƙofa. Kwarai da gaske, saboda kuma ba komai bane yasa za su je su tattauna akan, duk da dai bamu ga menene batutuwan da suke da shi akan tebur ba.
Sai gobe.
Sai gobe. To amma a doro irin na hasashe.
Wannan zai nuna su buɗe ƙofar faɗaɗa iyakokinsu, tunda duniya ta shiga cikin wani yanayi da wani bango guda ɗaya da yake ganin shi ya rage yana da iko, kada a bar shi ya tafi da tsira da ikon nan nasa. Daga lokacin da suka ce sun yi ƙasa a gwiwa, kuma wannan bango na yammacin duniya da irin tasirin da yake gani yana yi saboda matsayin da ƙasashen yammacin duniya suka ɗauka na marawa abin da Amerika take marawa baya, wannan abin da yake faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya, ai wani abu ne wanda za su yi kansa karatun ta nutsu cewa to mu ma fa mu tuna cewa har yanzu ruwa yana maganin dauda. Akwai kuma waɗanda za su iya ruguwa wajenmu domin neman jingina da mu. Ai dama essence na Cold War da aka yi da tsakanin yaƙin cacar baka tsakanin Rasha da Amurka, ai wannan bangon guda biyu su ne ƙasashe da yawa suka jingina da su domin su samu damar da suke so, domin su samu sa'ida. Dubu lokacin da Gaddafi revolution ɗin nan na juyin juya hali da aka yi na shekara ta 1969.
Na Iraki.
Na Libya.
Na Libya.
Libya revolution Wanda aka kakkabar da daular Sarki Idris, Sanusiya dynasty ta Sarki Idris, ya jingina da ƙasashen gabacin Turai da Rasha, ya kai labari kuma ya dinga gwagwarmaya da bangon yamma a ƙarƙashin jagorancin Amurka.
Muammar Gaddafi.
Ya gina sosai ƙwarai da gaske. Rasha ta gina shi akan muggan makaman da duk Afirka ba mai makami mugaye wanda aka tara irin na Gaddafi. To saboda haka, tunda irin wancan tsarin na baya ya kau, Amurka ta yi ƙoƙarin idan ba ta yi breaking ɗin jinx ba, wannan ƙwarin da Rasha take da shi lokacin da tana a haɗe ana kiranta Soviet. To kin ga a nan gurin su kuma da suka fahimci cewa ga irin abin da ya faru, ga illar karayar da suka samu, ga abin da ta jawo musu na alamun rasa tasirinsa a duniya, to yanzu ne lokaci yayi kowa ya nuna wani irin launi yake da shi. Saboda haka ziyarar da shi Putin ya kai ƙasar Sin wajen shi Xi Jinping wani abu ne wanda zai iya sabunta alaƙa da kuma gano manufofi, tunda shi mutum ne mai hangen nesa. Hangen nesan da shi Xi Jinping din yake gani zai yi cewa idan muka bari, ba yanzu muke gudu ba, an hau kan ɗan bar da za a yi ƙoƙarin ganin cewa ma yau ƙasashen yammacin duniya su ne duniya. Ɗazu na gama faɗar menene Majalisar Ɗinkin Duniya, wani irin launi Majalisar Ɗinkin Duniya take da shi, yaya kuma tsarin ta yake. Ƙasashe guda uku su suke tafiyar da mulkin Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙarƙashin jagoranci da limancin Amurka da take da shi. Saboda haka wannan wata ziyara ce wadda za su ƙarfafa abin da kwatankwacin abin da shi Kim Jong Un na Koriya ta Arewa ya kai wa shi Putin ziyara a Moscow. Kuma shi ma idan kika kalli Kim Jong Un, abokin tafiya ne in dai tafiya ce ta ginin tsarin tafiyar gurguzu da irin yadda gurguzu ba zai ɓace a doron ƙasa ba, da kuma ƙalubalanta tsari irin na jari hujja da ƙasashen yammacin duniya. Maganar mulkin mallaka da kike magana, ƙasashe na yammacin duniya waɗanda suke wa ƙasashe mulkin mallaka a wancan lokaci na baya har yanzu ba su daina mulkin mallaka ba. Sun ba da 'yanci a tuta, amma ta fuskar wani sabon tsari da suka shigo da shi, wanda kuma suke amfani da irin arzikin da Allah ya musu da dukiyar da suke da ita da hukumar ba da lamuni, ta hukumar ba da lamunin nan kaɗai da ake magana, ta nan ma sun yi wa ƙasashe na duniya zargi wanda har yanzu ɗin duk ƙasar da ta yadda ta shiga iya wuya, to ta ɗauka ba ta da 'yancin kanta. Saboda haka su yanzu a tunanin ƙasashen communist, yadda abubuwa suka zo yanzu suka kance me aka dubi irin zalunci da abubuwan da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya, kuma ake amfani da kafofin yaɗa labarai na yammacin duniya ake yaɗa propaganda. Yanzu inda kika duba yaƙin da ake a Palestine, kullum abin da ake nuna ɓangaren Palestine su ne marasa gaskiya, su ne 'yan ta'adda, su suke aikata war crimes ta hanyar Hamas da ake magana, laifukan yaƙi.
Yanzu an yi mamakin ma yadda wannan tashin hankali ya kunno kai a Palestine. Kuma da ake hangen cewar irin kai koman da Amurka take yi a yankin Asia, musamman tsakanin Japan da Taiwan, da a nan aka tsammaci wannan tashin tashina. To amma ganin yanzu Putin ya kai ziyara ƙasar China, me kake gani? Amurka za ta iya raba hankalinta, za ta iya raba kanta uku? Ga Ukraine ta tsoma baki a can, yanzu ga 'yan lelanta Isra'ila ana fama. Za ta iya kasa kanta ta dawo kan Taiwan?
Ai yanzu yana da wahala ƙwarai da gaske su ba da emphasis su miƙa wuya ga baki ɗaya ko su raba kansu guda. Ai su yanzu duk A to, yanzu Ukraine din ai an aje ta a bayan fage. Ina inda ta mai da hankali, ai halin da ake ciki yanzu a Gabas ta Tsakiya, babu abin da yanzu ya zame wa Amerika matsala illa irin wannan yaƙin da ake a yanzu. Babu wata ƙasa da za yanzu wadda za Amerika za ta kalli cewa a'a,
za ta bata hankalinta.
Bata hankalinta. Ai maganar hankali ya ƙare, hankali na ƙasar Bani Isra'ila. Ai duk wani kashi ya game musu, babu wani abu da za su yi yanzu. Shi kansa Zelensky ɗin kuka yake, ya fara running out of arms, makaman da ake bashi da goyon bayan da ake bashi ya ragu, saboda ai sawun giwa ne ya take na raƙumi. Waɗannan su Yahudan ƙasar Bani Isra'ila yau duk halin da suka shiga ciki, Amerika ta faɗa ciki. Kuma ƙoƙarin da take ta ba su goyon baya da kuma neman ƙasashe da suke mara mata baya su goyi da bayanta domin ba Isra'ila goyon bayan, ai suna yi ne saboda ai magana ce ta kasuwar buƙata. Kamar yadda na faɗa, yankin Middle East yana dankare da dukiya, Amerika kuma na kwaɗayin dukiyar wannan yankin. Don haka duk wani yaƙi da zai zo ya tayarwa da ƙasar Isra'ila hankali, ya kashe mata kaifi da tasirinta, ta yadda waɗanda abokan gabar Amurka ne masu tsauran ra'ayi irin su Iran, in suka shigo suka samu dama, Isra'ila kashinta ya bushe. Don haka duk wani monopoly da ake na mamaye dukiyar da ake gani, Amerika na kallon in irin su Iran suka samu irin ƙarfi da tasiri, musamman ma a ce Iran ta mallaki makamin ƙare dangi, kashin ƙasar Bani Isra'ila ya bushe. To ina za ki kai muradan Amurka? Don haka Amerika ba za ta iya mika wuya ta raba hankalinta gida-gida ba sai ta ga abin da ya kare a yankin Gabas ta Tsakiya. Ba su da wani guri da suke kallo a duniya yanzu ba wurin ba.
A yadda ake tafiya yanzu, misali, me duniya za ta tsammata tunda ga Putin a China, kuma yanzu haka akwai batu a ƙarƙashin ƙasa cewar Biden zai kai ziyara Isra'ila bayan ɗan aikinsa Blinken da ya kai.
Kwarai da gaske. To ai shi uban da kansa.
Tau.
Ba maganar na aiki ɗana ba, ni ma uban sai na kai kaina. Wannan kuma ya fito ya nuna duniya shi kanshi, in kika duba menene background din Biden din, shi kansa bai Yahude ne, Jew ne. Kuma idan aka tsaya aka duba, za a ga abinda duniya za ta tsammata ga zaman tattaunawa din da za a yi a ƙasar Sin tsakanin Putin da takwaransa na ƙasar Sin din, yaya za mu buɗe iyakokinmu waɗanda yadda zai ba mu dama ƙasashe da yawa su yi aligning ɗin kansu da su kanmu, su alakantar da kansu da kanmu, saboda mu ma muna da abin da ake kira strategic interest, buƙata ta kai tsaye. Ba America kaɗai take da interest, duk wata ƙasa super power take. Yanzu kuma in kika duba gudun ya da kanin wani ɗinnan da ake faɗa, ana ta magana yin shi, ana yin shiri je. Yau fa a duniya babu wata ƙasa mai ƙarfin tattalin arzikin ƙasa irin America, amma kuma masana tattalin arzikin ƙasa da masu bincike sun yi kiyasi cewa nan da ɗan wani lokaci, in dai yadda ake tafiya yanzu, China za ta ƙwace wannan kanmu. Kuma mutukar America bata daina tsoma kanta ba a abubuwan da suke da alaka da yaƙe-yaƙe da ba da taimakon kuɗaɗe da makamai, in sun gane wani abu guda ɗaya, ba wani suke wa illa ba, kansu suke wa illa. Kuɗi ne ake ta ɗaukowa daga baitul mali na taxpayers masu saka haraji, ana prosecuting ɗin, ana zuwa ana yaƙi a gurare. Ga na Ukraine yanzu, idan aka gaya miki ƙididdigar gundarin kuɗin da aka kashe wajen hidimar da bata yi musu amfani ba, dan bata yi musu amfani ba, da hidimar ta yi musu amfani, da yau an waye gari Rasha ta gudu ta bar ladanta, kuma ta yadda bata da ƙarfin da za ta da ƙasashe manya irin su Amurka, da na iya cewa Biden da Amerikawa sun ci riba su, amma babu riba da aka ci. Shi kansa Zelensky a ina ci riba? Saboda haka wannan wani abubuwa ne waɗanda yake yanzu an dinga ganin sabon salon alaƙa, new alliances. Masana dama sun yi kiyasi tun shekaru aro-aro da suka wuce, zamani zai zo waɗannan manyan ƙasashe na duniya wanda da duniya su take tsoro, ibtila'i iri-iri zai same su, daga su har 'ya'yansu da 'yan barandansu. Waɗanda kuma ake ganin cewa su ne a kurar baya, juyin zamani zai kawo wani juyin juya hali da su ne za a gani akan taswirar duniya. Alamomi ne da masana suka yi hasashe wanda kuma zai iya faruwa ko ba yanzu daidai lokacin da nake magana akan console ba yanzu ne ce.
Ta mita 93.1 a zangon FM, masu sauraro, lokaci yayi da za mu kasance tare da ku a tsarinmu na faɗin ra'ayi.